Tawagan musulmai na birnin Duwala da jihar Yamma maso kudun ƙasar Jamhuriyar Kamaru ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Alhaji Abubakar Bako, shugaban ƙungiyar sarakuna musulmai Conseil des Chefs a dunkule, da 'yan siyasa, 'yan kasuwa da malamai na addinin musulunci da manyan masu kamfaninnika matasa a cikin musulman birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru Duwala sun samu tarba ta musamman a yayin da suka kai wa shugaban gudanarwa kuma darakta janar na kamfanin bankin BGFI Abubakar Ahmad ziyara na irin hoɓɓasan da yake wa al'umman musulmai na ƙasar Kamaru da ma sauran ƙabilan baki ɗaya. Kafin fara taron da Modibo Aminu, mataimakin limamin birnin Duwala, ya fara buɗe taron da addu'a.
ويستصم في الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل آمين. عند كل كربة ومجيب عند كل دعوة عند كل شدة رجاء حين تنقضي بيلة. يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين.
Alhaji Usman Yusuf shine ya karanto irin ababen da taron zai kunsa, anda ya ci gaba da karanto abinda al'ummar musulmai ɗin suke buƙata na taimako a ɓangarori daban-daban.
Au troisième point, nous avons l'appui aux écoles confessionnelles musulmanes. Donc, nous sollicitons votre contribution au fonctionnement, à l'équipement pédagogique et à l'attribution des bourses scolaires, notamment à l'école franco-arabe.
Alhaji Muhammadu Yakubu Turakin Duwala kuma shugaban ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Madugu uban tafiya na wannan taron, ya ƙaddamar da duk al'umman da suka halarci taron a gaban matashi kuma haziƙin darakta ɗin.
C'est une rencontre officielle, vous êtes entouré de vos collaborateurs, ce qui est tout à fait normal. Je vais donc commencer par Sa Majesté El Hadj Aboubakar Bako.
Haka zalika, a yayin da darakta janar ɗin ya ɗauki jawabi jama'ar da suka kai masa wannan caffar, sannan ya amince da duk buƙatun da aka mika masa, amma nan take ya ce nan da makonni 2 bayan ya dawo daga bulaguro zai ba wa musulman birnin Duwala motar dakon gawa, kuma ya kafa kwamiti ta musamman domin duba irin waɗannan motar. Zai ziyarci makarantar Franco Arab da ke unguwar Hausawa Nobel da masarautun musulman na birnin Duwala. Alhaji Idi Mama, jagoran makarantar Franco Arab ɗin, ya nuna jin daɗinsa ga shi haziki kuma matashin darakta ɗin na wannan bankin.
Aujourd'hui, l'éducation est la meilleure des choses. Ça ouvre les yeux de tout le monde. Cette école ne m'appartient pas. C'est l'école de la communauté musulmane.
Domin alkawari kai ziyara na musamman da kuma ganin irin taimakawa da bankin zai yi ga al'umman musulman na ƙaramar hukumar Duwala na biyu. Alhaji Zakari Adamu Labo ya tattauna da shi a wajen anda ya kawo kukansa na samawa matasa aikin yi a wannan katafaren kamfanin.
Moi, en tant que maire, en tant qu'élite, je me sens un peu heurté parce que j'ai fait de mon devoir.
Na farko tukuna, ina matuƙan farin ciki saboda wannan ɗan uwanmu Abakar Muhammad da ya wato karɓi al'ummar musulman garin Duwala baki ɗaya, manya-manyan sarakuna da manyan 'yan siyasa, manyan kuma attajiran gari sun halarci wannan haɗuwan saboda wato mu tabbatar masa wato da soyayyar da mu musulman Duwala muke da shi nasa, kuma muna jin daɗin aikin da yake yi a matsayinsa na shugaban wannan babban banki na wannan ƙasa ta Kamaru. Kuma bayan haka mun shigar masa wato da bukatunmu, kuma ya amsa mana da farin ciki da annashuwa. Saboda haka muna jiran wato farkon tabbatar da wato alkawarin da ya yi, ya ce nan da mako 2 in Allah ya yarda zai zo da kansa kuma ya kawo mana wannan abubuwan da ya mana alkawari. Kuma bayan haka hanya ne mai mahimmanci saboda wato mu taimaka ma 'yan uwanmu matasa da suka yi karatu ba su da aikin yi, domin a samu su ma a shigar da su cikin wannan babban banki. Wato ni a matsayina na matashi kuma na shugaban matasa, dole ne in yi farin ciki saboda wato wannan babban albishir da ya mana.
Mai martaba Sarkin Hausawan Duwala Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu Ya nuna farin cikinsa ga Darakta Janar ɗin.
To alhamdulillah, shi babban mai gida ya karɓe mu da kyau, kuma mun kawo namu agaji na cewa wato za mu gaya masa abin da yake cikinmu saboda mu samu biyan buƙata. To alhamdulillah, ya saurare mu, mun fita da farin ciki, mun wato bashi doléances daban-daban, kamar na ganin yaranmu masu manyan takardu su ma sun samu shiga wato wannan kan banki da kuke gani. To alhamdulillah, ya nuna mana cewa ma kafin ma mu zo ya fara ɗaukan mana wayansu yara. To kun ga wannan abin farin ciki ne. Saboda haka wannan taron da aka yi an yi shi lafiya kuma an gama shi lafiya. Sai dai mu daɗa yi ma Allah godiya. Shi ma wato musulmi ne kamar mu, ya ji daɗi, mun yi masa addu'o'i kuma mun nuna masa wato mahimmancin wato ganin namu ya ci gaba.
Alhaji Lurwanu Sharubutu, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, haka zalika shugaban ƙungiyar Asamdek na ƙasar Kamaru, ya ce.
Muna godiya tukunna da shi Directeur Général da yake musulmi ne, ya karɓe mu da muhimmanci, ya kuma ba mu ma abubuwan da muka tambaya duka ya yarda mana. Ga shi yanzu motan gawa ma ya ce in an zai tafiya yau zai dawo Litinin. In ya dawo a zo a je a ɗauko, a ce a duba, ya ba yaran shi izini su duba mota mai kyau na gawa za a bayar, an ba riga an ba Hausawa. To saboda haka banki ne wanda yake taimako, kuma ya yarda zai taimaki dukkan musulmai, duk mai wani projet, amma ka zama na mutumin kirki. Kar ka zama na mutumin da za ka zo ka rikici, ka zo ka ɗauki kuɗin mutane ba ka biya. To kaga wannan ba zai yarda ba. Amma duk ya ce mutumin kirki ne, zai biya, zai yarda mana duka abin da muka tambaya.
Mai martaba Sarkin Unguwan Hari, Alhaji Zakari.
Alhamdulillah, wannan ziyara gaskiya ziyara ne mai mahimmanci ga al'umma musulmai gabaki ɗaya, sabila da shi mai gudanar da wannan banki ma musulmi ne. Haka muke buƙata al'ummarmu, kowane musulmi in ya samu matsayi ya tuna da al'umma musulman da suke nan a baya. To shi ya tuna da al'ummar musulmai da wanda ma ba musulmai ba. Kuma an gaya masa ƙorafin da muke da shi a cikin al'ummarmu, kuma ya ɗau alkawarin cewa zai taimaka a cikin wa'insu bukatunmu. Kuma insha Allah a yanzu ma ya riga ya gaya mana cewa akwai wa'inda ma ya taimaka musu a nan bankin da suke aiki. Sannan kuma ya yi mana alkawarin cewa zuwa nan gaba zai taimaka mana kuma da motan gawan da muke buƙata, insha Allah.
Modibo Aminu ya yi godiya ta musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da farko dai muna ƙara godewa Allah. Don gode ma Allah, in ka gode wa Allah, Allah ƙara maka zai yi. Muna ƙara godewa kuma sarakunanmu da suka jagorance mu muka zo wannan banki. Siyama Monsieur le Maire Alhaji Yakubu Zimako. Muna gode masa matuƙa ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara zumunci. Kuma ina ƙara godewa Directeur Général Alhaji Abubakar Ahmad na wannan banki da ya tarbe mu hannu bibbiyu, kuma ya amshi dukkan abin da aka kawo masa. Na farko dai batun corbillard, ya ce ya ɗauki nauyin saya mana corbillard. To wannan falala ne daga Ubangiji. Shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙurjini da kuma son ayyukan na alkhairi a ko da yaushe. Muna ƙara godewa kuma sauran sarakunan da suka mara ma babban sarkinmu Alhaji Abubakar Bako, shine shugaban sarakuna na Duwala gaba ɗaya da South West.
Kana shugaban gudanarwa na ƙungiyar sarakuna ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Alhaji Abubakar Bako sun miƙa wa haziƙin darakta ɗin, kuma wanda yake ƙaunar al'umman musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, sun miƙa masa kyauta na ban girma.
Nous sommes venus dans vos services, n'est-ce pas, sanctifier, purifier, fortifier, donner le meilleur de nous. Amin. Ce n'est pas les autres qui viennent le faire, c'est nous qui venons le faire. Parce que nous disons la ilaha illallah. Et nous laissons cette maison avec la ilaha illallah.
Souhaiter les chefs avec les dignitaires que vous allez venir au quartier, là où les musulmans sont, pour que davantage on vous donne tout ce qu'il faut dans les jours qui vont suivre, avec la combinaison, n'est-ce pas, de vos services et peut-être de cette
Shi ma babban darakta ɗin ya ce ya ji daɗin wannan kyautar ta musamman, kuma ba zai manta da wannan tawaga ta musulman birnin Duwala da kewaye ba, domin irin karrama shi da suka yi da kuma nuna shi ma ɗaya daga cikin musulmai na ƙasar Kamaru.
Donc je remercie les chefs qui ont bien voulu venir nous assister. Et je leur promets que, comme je l'ai déjà dit, je viendrai vous voir.
Kana an kammala taron da ɗaukan hoto na tunawa da juna da kuma annashuwa.